Jama'a, ba za mu saurare su ba sai dai in za su zo su biya wannan damages din. In suka biya wannan damages din, sannan sai su biya cost na time ɗinmu da za su sake consuming nan gaba. Kaga gobe in suka je suka yi alkawari da wani, za su san cewa mutane kansu ya waye.
Malam, na gamsu.
Yawa, saboda haka gaskiya ba za mu saurare su. Na ɗaya kenan. Na biyu, na yi mamaki kai da kace kai baka ga illa wannan abu ba.
Na'am.
Dan Allah zan maka tambaya, kai haƙuri.
Ba komai, malam.
Me field ɗin da kai karatu?
Community health.
Community health. Digiri kai ko masters ko PhD ko ka zama professor? Faɗa mini da Allah, kai haƙuri.
Degree na, malam.
Digiri kai. Yanzu a matsayin digiri da kai na community health, kana jin ya iso baka damar ka gano irin abubuwan da waɗannan professor suka iya ganowa tsakaninka da Allah?
Malam, ya danganta da research.
Very good.
Mutum yana
To, abin da nake cewa, waɗannan research ɗin yana nuna kai baka yi su bane, ko kuma ka yi su ka ga contrary ka danne, domin waɗannan professors ɗin, ni field ɗina shine shari'a, Arabiya, ICT, engineering. Waɗannan su ne field ɗina. Kaga whatsoever ba ni da alaƙa da waɗannan, amma kaga haskaka min suka yi no research na gano gaskiyar abin. Kai ya baka yi research ka gano gaskiya ko rashin gaskiyar abin ba, ka ce kai baka ga illar abin ba?
A zahiri.
A Abin da nake so, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wai abin da ke so ma Na'am.
Whether a zahiri ko ba a zahiri ba, in ka gano illar abin a baɗini, yanzu sai ka bayyana ta. Ina dan zuwa, Prof. Bari ka ji. Ka taɓa jin wannan website ɗin da na faɗi, Prof? Ya haƙuri. Wannan Think Twice.
Na ɗauke shi.
Baka taɓa jin shi ba. Bari in karanto maka wani abu kaɗan, don Allah duk wanda yake saurare na ya saurara. Wannan jama'a intanet ne a gabana, kuma wannan abin da ke rubuce yanzu yana can America. Gashi a gabana zan karanto: thinktwice.com/secret. Gashi, secret government database of vaccine damaged children. Abin da suka ce, wata tukullumar bayanai ta gwamnati, wato matattarar bayanai. Don Allah ku saurara jama'a, ku natsu. Wata tukullumar bayanai ta gwamnati wadda ke ɗauke da lissafin sunayen 'ya'ya waɗanda allurar rigakafi ta wa dameji. Matattarar bayanai ta gwamnati, wace gwamnatin Amerika, wadda ke ɗauke da lissafin sunayen 'ya'ya da allurar rigakafin shan inna wa dameji. Suka ce, the general public is essentially unaware of the true number of people. Suka ce suna ganin al'umma na garuruka ba su sane da adadin mutane na gaskiya, mostly children, waɗanda mafi yawancinsu yara ne ƙanana, who have been permanently damaged, waɗanda suka samu ainihin illa ta dindindin, or killed, ko kuma suka mutu aka kashe su, by vaccines, da waɗannan allurai. Ma'ana mutane ba su san wannan ba, waɗanda allurai ɗin nan suka kashe su, waɗanda mafi yawancinsu yara ne. Suka ce, in fact, a ƙashin gaskiya, most parents, mafi yawancin iyaye, will be surprised to learn that the government has a secret computer database filled with several thousand names of disabled and dead babies. Suka ce suna ganin haƙiƙa ne mafi yawancin iyaye za su yi matuƙar mamaki in suka gano cewa gwamnatin Amerika tana da ɗauke da wata kwamfuta ta musamman wadda ke ɗauke da sunayen 'ya'ya, dubunnan 'ya'ya da jarirai waɗanda allurar rigakafin shan inna ta kashe. Children who were healthy and alive. Suka ce yaran da ike lafiyarsu kalau kuma ransu kalau, just prior to receiving the vaccines, kafin karɓar alluran, amma suna shan wannan allura, alluran nan ta bi ta kashe su. Of course, a ƙashin gaskiya, the medical establishment and federal government, hukumomin lafiya irin ku kenan, hukumomin lafiya da WHO da kuma waɗanda kai ka ce ku kuna partnering da su ne, wato dukkanin hukumomin lafiya su ne. Of course, the medical establishment and federal government, hukumomin lafiya da gwamnatin tarayya, Don't readily disclose this information. Ba a shirye suke da su faɗi waɗannan bayanan ba, ba sa so a san su. Me yasa? Because they know it's likely to frighten parents. Waɗannan bayanan za su firgita iyaye into seeking other ways to protect their children, domin neman wata hanyar mata da za su kare 'ya'yansu. Idan mutum ya san cewa allurar rigakafi ta kashe 'ya'ya, to in aka zo aka ce ga wata hanyar ma, ko da addu'a ce sha, wallahi zai ji tsoro. Don haka sai suka ce to kar a sake ma mutane su san wannan sirrin. In other words, parents might just think this issue through on their own and decide to reject the source. Iyaye za su iya yanke wa kansu shawarar in ma maganin ne su nema ta wata hanya, amma su ki wannan allurar rigakafi. Wannan shine paragraph na farko a cikin wannan article din, www.thinktwice.com. Sai kuma suka ce federal admission of vaccine risk. Ga irin dokokin da gwamnati ta tsara dangane da bayyana wa mutum haɗarin allurar rigakafi kafin a yi mishi. A cikin wannan suka kawo gashi har public law ɗin. Ina ma da professor yana nan ya zo ya faɗi waɗannan sakin layi da sauransu, duk gashi nan sun abin nan. Mun fahimta? Saboda ne tun da mun ce mu 'yan boko ne, to a cikin boko ana girmama professionalism, ana girmama harkar ilimi. Na daga cikin abin da kuke faɗi wanda ni kuma I am in a better position in ba da ansa, sai ku ce wai abubuwan da ke kan intanet ai abubuwa ne waɗanda yake gurɓatattu. I am a professional. Degree na na farko first class nake da shi, jama'a, akan harkar da ta shafi intanet da sauransu. Don haka irin waɗannan bayanan ne za ku zo ku buga kan mutane cewa wai ai intanet kowane shirme akwai. Duk abin da aka sa intanet in shirme ne, ku zo ku tambaye mu, za mu gaya muku. Idan bai da asali, in yana da asali, ku zo mu gaya muku. Ku daina ruɗa mutane. Kenan yanzu duk abin da ake ji a gidan rediyo shi kenan shirme ne? So abin da mu muke cewa, mu fa kamar da Professor Ibrahim Ahmad Ali wa faɗi, mu zuwa yanzu kun ji matsayin mu kenan, amma duk wanda yake da dalilai na ilimi to zai iya raba mu da wannan matsayar. Amma ni abin da nake cewa, a matsayinka kai wanda kana cikin fagen harkar lafiya a karance da kuma a aikace, to research ya zama dole a kanka. Idan wancan professor ya ce maka ba komai, wannan professor ya ce maka da komai, a matsayinka na mai bincike sai ka binciko ka gane cikin maganganun biyu wacce ce daidai. In ba haka ba, za ka yi ta karo da irin wannan, ka je ka tara malamai ka ce musu ai kaza, su ce a wane ya zo ya gamsar da su. Amma in kai kayi naka binciken tsaye, za ka iya tashi kai musu gamsasshen bayani. Saboda haka abin da muke cewa, wannan website ɗin kawai wanda zai linking ɗinka, zai sadar da kai zuwa ga miliyoyin shafuffuka akan haɗurran allurar rigakafi, waɗanda zai kawo maka tarihin da maganar wannan ƙodar biri da maganar wannan ɗan tayi, duk yana nan a cikin nan fa, kuma su suke bugawa. To tambayar da za ka yi sai ka ce me yasa sun san abin yake da haɗari suke bayyana? A'a, saboda bin dokoki ne da tsayawa akan dokokinsu. Shine a ƙasashen Turai dole ne duk abin da gwamnati take ciki ta fito ta gaya mutane gaskiya, kuma a publishing abin akan intanet. Don haka duk wata ajanda ta gwamnati, idan akwai wata suka a kai, dole za a bari a yada. Ba irin Najeriya ba ne. Yanzu nan ku ma'aikatan lafiya, tun daga na gwamnati har Majalisar Ɗinkin Duniya, daga ƙarshe sai ko koma kuna amfani da 'yan sanda da SSS da sarakunan gargajiya. Ga mai shago nan, sarkin gargajiya ya sha gayyatar shi. Me haɗa sarkin gargajiya da wannan? Sarkin gargajiya yana aiki ma constitution ne? He is not democratically elected. Don haka wace power yake da ita har da zai kira malami? To sannan jami'an tsaro SSS nan sun sha gayyatar Malam Ibrahim Ahmad Aliyu, SSS sun sha gayyatar Professor Haruna Kaita. Kenan yanzu babu yanci na ilimi da bayani? Kenan duk abin da gwamnati ta ga dama dole za a yada, dole za a yada. Idan mun ce ba ma so, mu mun yanke shawara cewa allurar rigakafi a zuwa yanzu da dalilan da muke da su ba mu yarda da su ba. To kuma mu yi shiru? Don me za mu yi shiru? Muna malaman al'umma. Don menene muna shugabannin al'umma za mu yi shiru? Amma ƙalubalen da muka jefa musu nan da Profesa Kaita ya zo zuwa na ƙarshe, Cewa muka yi muna gayyata dukkan professionals ɗinsu su zo, mu ma mu zo, a zo a taru a wannan wuri, taro na kwana 1, na kwana 2, na kwana 3. Mu ba za mu taru ne cewa mun taru mu wayarwa da malamai kai ba. Rashin kunya ce ka ce za ka wayarwa da malami kai kana ɗan boko. Amma mu abin da muke cewa a taru a ji menene dalilan kowa, domin yanzu dokin mai baki ya fi gudu. Yanzu shi ga professor nan ya yi magana, ga Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, ni ga ni na yi magana. Yanzu dukkan mu are all on the same page, dukkan mu ra'ayin mu ɗaya. Idan waɗannan da su kuma suke goyon bayan abin suka zo, waɗanda su ma professionals ne, a zo a sa a yi maganan mana. To me yasa ake kaucewa? Ga Professor Ibrahim Ahmad Aliyu sai da ya ce ba za su zo ba, na ce kai za su zo. Ya ce ba su zo ba, na ce za su zo. Na ce ni da shi mun yi magana. Yanzu wannan wani irin abin kunya ne? Yana wakiltar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu ni a nan Najeriya ina wakiltar kamfanin Microsoft. Yanzu idan da kamfanin hukumar Microsoft za su kera wata na'ura ta kwamfuta ko handset ko wata na'ura ta sadarwa, idan aka samu wani cikas wanda za a je a kare ko a je a amsa bayani, za a turo cewa in tafi, aiki na ne. Dan menene zan ji tsoro? Dan kar in ji kunya? A'a, ba kunya ba ce, za mu je ne mu karɓi challenge. Kun yi na'ura kaza ta yi breaking a lokaci kaza da ake buƙatar ta, sai mu rubuta. In yaso sai mu ce a madadin hukumar Microsoft muna ba da haƙuri, in Allah so kuma za mu tura wannan sako na gaba, za a ga menene zai biyo baya, ko ai mana dariya ko ai mana yeho, amma mu a wurinmu mun samu fa'ida domin na'ura ce muka kera aka samu tasgaro. Gobe za mu wuce wannan, ba za a same mu a wannan ba. Ai da haka ɗan adam yake cika. Nan duk da kuka gansu ba wai ustazai ne ba kawai fa hasab. Duk wanda ka gani nan mafi karanci yana da diploma, yana da digiri. To amma me ake tunanin cewa a zo Barewa a tara malamai, har a ce wai a tara malamai, wai wannan huɗu ba wai ita ce za a ce wai ana karanta malamai, wai an ba su ita, wai huɗu ba ce daga Misra, huɗu ba ce daga wuri kaza, huɗu ba daga wuri kaza. Malami ne zaka gaya wannan hudubar? Sai dai limamin gargajiya. Limaman gargajiya su ne rubutattun hudubobi suke ba su ainihin tsoro. Amma wanda ya kwankwaɗi harshen Larabci ya ƙoshi baya buƙatar ya samu rubutacciyar huɗuba ma, don ba ta da amfani. Wannan huɗubar ita ce za ta canza wa limami ra'ayin shi?
Na'am.
Saboda an mai da malaman musulunci cewa ba su san ilimin research methodology ba. Malaman da musulunci za a shiryo wai a ce wai ga huɗubar wani malami a ƙasa kaza. Me yasa ba za a kawo dalilai a littattafai, dalilai a website, dalilai a kaza ba? Don haka ku ne kuke da wajabcin ku zo ku yi taro wanda yake taron za ku na farko za ku yi specifying, ku rubuta wa jama'a ga makasudan taron. Ɗaya kenan. Ku gaya wa malamai, duk malamin da zai magana ya je shiryo ya san cewa zai magana ne ta ilimi. Amma tsakani da Allah, takardar gayyatan taron kawai tana bayyana cewa wai a zo taro ne hukumar lafiya za ta wayarwa da malamai kai. Za ta wayarwa da malamai kai? Saboda shi Nasiru Sani Gwarzo yana jin Larabci, yana jin wannan ya bashi capability na malamai irin malaman Zaria ya wayar musu da kai malami. Amma a rubuta wa malamai cewa ana gayyata ku rana kaza ga watan kaza a wuri kaza, za a tattauna akan kaza, ku je ku yi mana bincike mu zo mu ga matsayin kowane malami. To mu abin da muke cewa, mu mun kasa gane dalilin da yasa wai sai an tursasa abin. Ni shine abin da ya dame. Wai me yasa ba za a tursasa mana jama'a mu ɗibi 'ya'yanmu mu kai su inda suke kai 'ya'yansu karatu ba? Me yasa ba za a zo yanzu a ɗibi 'ya'yan talakawa a ce waɗannan yaran ga su nan sun gama Barewa Kwaleji, da haka gwamnatin Najeriya ta ce dole sai sun tafi Amerika sun yi karatu? Me yasa ba za a yi musu haka ba? Me yasa wai sai wannan? Mu abin da ya dame mu kenan. Shi yasa ko da babu wata mugunyan manufa a ƙarƙashin wannan abin, dole mu za mu ce akwai mummunan manufa a kai. Don me yasa aka nace? Me yasa aka matsa?
Sannan kun kasa bi ku amsa mana tambayoyin da ake yi. Sannan mu abin da muke cewa, ku zo ku gaya mana wai waɗannan abubuwan da ke kan intanet dangane da haɗurran nan daga ƙasar Amerika ne. Za ku yi wasa da hankalinmu ne ku ce ba gaskiya wani? Ga professors, ga authors waɗanda suka rubuta articles da waɗannan littattafan. Ku zo ku gaya mana gaskiya. A wai kawai abin da suke so wai su tara malamai, wai kawai wai malamai, wai wannan hudubar wai ita ce WHO wai za ta tara, wai ga wani malami wai hudubobin Juma'a, wai ita za a ba malamai wai su gamsu. Wannan malamai da suke karanta waɗannan littattafai yan sittin sittin su ne wannan hudubar za ta canza wa tunani? Ku je ku ƙara nazari akan abin nan. Mu nasihar mu, bari ku ji, asali mu fa ba mu ɗauki abin da zafi ba. Mu abin da muke cewa gaskiya, saboda Allah kada gwamnatin Najeriya ta jawo mana wani bala'i. Yawa, a bar mu allurar rigakafin shan inna, wanda yake so ya yi wa ɗan shi, wanda baya so a ƙyale shi. Mu kawai matsalar mu kenan. Mu ba mu ce dole kada gwamnati ta yi ba, amma kuma mu kuma ba mu yarda gwamnati ta ce dole sai an yi ba. Mu iyakacin mu kenan. Da haka ina kira zuwa ga jami'an tsaro na SSS da 'yan sanda da SD da wane ne duk da ke wurin nan, ku je ku isarwa da gwamnati. Bala'i na tashin hankali ya ishi arewacin Najeriya, kar su jawo mana na biyu, don in suka jawo bayan shekaru 4 ko 'yan shekaru kaɗan nan za su gudu su bar ƙasar. Yanzu ina wancan la'anannen gwamna na Borno, wane ne sunan shi? Sas Modu Sheriff, ina yake? Ya jawo musulmi bala'i ya tsallake. To irin wannan bala'in za ku ja mana, su turawan da kuke wa aiki suna can. Don haka gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatin jihar Kaduna da ƙananan hukumomi na jihar Kaduna da hukumar lafiya ta duniya, mu ba mu yarda da allurar rigakafin shan inna ba, amma kuma kuna da 'yancin kuma ku saka malamai cikin gari, su ma suna zuwa su ne muku kamfen. Kuna da 'yancin ku fito gidajen rediyo ku ci gaba, amma magana a tirsasa wa wani a ce dole dole, in ba haka ba za a tashe shi daga anguwar da yake, in ba haka ba ba za a ɗauki ɗan shi makaranta ba, in ba haka ba, in ba haka ba, in ba haka ba, me ya zafi? Kar ku jawo mana wani bala'i. Ina faɗin wannan maganan ne saboda na san yadda arewacin Najeriya yake yanzu game da harkar tsaro. Wallahi tallahi wannan abin ko zai iya juyewa a yanzu da fitintunu suke a bubbunna ko ya ɗauki wani salo wanda dukkaninmu za mu rena kanmu. To don Allah gwamnatin tarayyar Najeriya, don Allah ba ma so kuma ba mu yadda ba. Sannan jami'an tsaro da ake amfani da ku, wallahi ku sani ƙaryar ku ta sha ƙarya. Ƙaryar ku ta sha ƙarya. Maganar a yi amfani da ku ku tursasa wani abin da yake so, wallahi wannan ta wuce. Ƙaryar ku ta sha ƙarya. Ku yi aiki, ku ba su shawara. Idan suka ƙi karɓar shawara, ku rabu da su. Amma ba zai yiwu kawai ku zo kuna tursasa mutane wai sai ku ce wai da Allah kai haƙuri, mu ma an sa mu ne. Kai yanzu an sa ka ne ka tursasa mutane akan abin da ba doka ba ne? Kuma wai wannan allurar rigakafi mu muke buƙata ko ko magani a asibitoci? Titina muke buƙata ko kuwa karatuttuka da makarantu a saman mana da abin da zai karar da mu ci gaba? Za ku ji mai yiwuwa hirar mu an jima a BBC don mun yi hira da su yanzu. Na daga cikin tambayoyin shi ne, to wai tun da mu ba mu yarda da allurar nan ba, to wai menene muka tattalawa mutane dangane da wannan cutar? Sai muka ce ai mu ba mu yarda ma akwai cutar ba ne, kawai ƙarya ce. Ba mu yarda ma akwai cutar ba. Gashi kana jin masani yana faɗin cewa lokacin da aka sha maganin, to lokacin da kake kashi lokacin ne cutar take fitowa, a lokacin ne za ta iya kama ka. Kenan in baka sha maganin ba lafiya lau kake zaune. Sannan waɗannan bayanan da na karanto mana akan website suna tabbatar da haka, cewa yara ne lafiyar su kalau kafin a yi musu allurar, amma daga yi musu sun kamu sun mutu. To me ya zafi? Profesa Haruna Kaitaran ya zo ya gabatar da waɗannan jawabai. Kamar yadda muka ce, zaman mu na yau gaskiya ba zama ne na lacca ba. Hakikanin al'amari, in ba don mun girmama waɗannan professors da 'yan jaridu da suka zo ba, wallahi ba da waɗannan mutanen ba su zo ba, mu ma sai mu ce musu shi kenan, zama ya watse ya watse. Don haka yanzu wannan ainihin kaset, sunan da za mu sanya mishi WHO ta ji tsoro.
WHO ta ji tsoro, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ji tsoro. Iya abin da za mu sanya wa kaset ɗin suna ke. Tunda idan da sun zo, to da muna da suna na musamman da muka tattalawa ainihin kaset ɗin, amma tunda ba su zo ba, shikenan, WHO ta ji tsoro. Professor, na kana son kai bayani na tare, ka yi haƙuri da Allah.
Ba wani abu bane, shawara ne.
Na'am.
Duk da wanda ke gefen gwamnati.
Na'am.
Mutane sun yi raising issues da yawa.
Na'am.
Kuma dole ne a duba wannan issues ɗin. Ba wai haka kawai gwamnati ta ce don ta ce abu ya zama da cewa daidai ne, ko ba haka ba? Ka yi magana cewa kun bincika cewa bai da abin nan. To, a kirga in mutum ɗaya ya ce yana da kyau, mutane 199 suka ce bayi da kyau, kasan ya kamata a duba. Gwamnati ta daina matsa ma mutane akan wannan abu sai an yi an sanin wannan issues ɗin guda uku. Na ɗaya, in za a yi vaccination, kamata ya samu wanda suke da ilimi kan abin a sa, ba a ɗauko wata za ta suya kosai a kan titi ba ne a ɗora mata abu ta je tana yawo, ba sai yadda ba za a ajiye abin ba, ko ba haka ba? Na biyu,
Malam Zakari.
Shin in babu ƙwayoyin cuta a cikin wannan abin, in babu ƙwayoyin hana haihuwa a cikin wannan abin, ƙwayoyin cutar da ake yi saboda live virus ake, ko a ce musu half killed ko killed virus, ko ba haka ba, attenuated virus, akwai wanda suke da rai ke da a ciki, ya cancanta a ba mutane, me zai faru bayan wannan? Na uku, Gwamnati ta san cewa tana da mutane da haƙƙi a kanta.
Malam.
Haƙƙi shine kare musu cuta da kuma jawo musu alheri. Wannan ba wani responsibility da gwamnati za ta ba mutane da yake wannan. To ni abin da ya sa ne magana kenan. Yawa kuma me duk abin da ake a cikin zance science shine ake cewa superior argument. Duk abin da ka zo da shi, in mutum malamin kimiyya ne, zai ce maka kawo, kawo mana hujja in kana da shi. In ba ka da shi, sai ya baka hujja. Wanda ke da hujja shi za a bi shi, ko ba haka ba? To ni dama ƙarin bayani kawai da zan yi kenan. Wassalamu alaikum.
To, kamar yadda muka faɗi, insha Allah taro ya yi taro insha Allah, domin dai waɗanda suka ainihin ce za su zo ba su zo ba, sun ji tsoro. Saboda haka insha Allah ta'ala muna ganin za mu ainihin takaita ne insha Allah, don takardu da mutane suka rubuta na tambayoyi nan mun yi taro da Professor Haruna Kaita da an amsa su. Ya rage za mu samu lokaci a sake gayyato Professor Ibrahim Ahmad Aliyu ya zo domin amsa wasu tambayoyi waɗanda su kuma suka shafi janibin shari'a, waɗanda su ma sun zo daga baya ne, domin duk a ran nan ɗin an yi tambayoyin ya an amsa. Don haka muna godiya ta musamman ga professors da suka halarta wannan wuri, godiya ta musamman ga ainihin wato sauran jama'ar gari, godiya ta musamman ga malamai da ɗaliban makarantar Albani Science Academy waɗanda suka haƙura suka sadaukar mana da wannan rana domin a yi wannan ainihin shiri a makarantarsu. Sannan godiya ta musamman ga ainihin shi Malam Zakari, wanda yake jami'in lafiya ne na ƙaramar hukumar Giwa, wanda ainihin ya samu halartowa. Godiya ta musamman ga Alhaji Nura Ringim, wanda yake wakilin tashar BBC ce, shi ma wanda ya samu halartowa a wannan wuri. Kamar yadda na ce, insha Allah ta'ala a nan ne za mu saurara insha Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu shugabanni waɗanda suke za su mana adalci, adalci na shari'ar musulunci. Allah ya ba mu shugabanni waɗanda za mu rinka communicating tsakanin mu da su, wato zama muna fahimtar juna mu da su. Allah ba mu shugabannin da ba za su yi wa wasu aiki domin su cutar da mu ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa daga cikin waɗannan matasa da suka taru a gabanmu, gobe ya zama cikinsu za a fitar da wasu professors ɗin irin waɗannan, waɗanda ainihin al'umma za ta ci gaba Da haskakuwa da hasken ilimi. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafi gwiwawunmu akan tsayawa gaskiya da kuma jajirce mata. Duk wata barazana da duk wani ainihin haɗari, Allah Maɗaukakin sarki kada ya firgitar da musulmi game da tsayawa gaskiya. Jama'a musulmi, Darul Hadisi Salafiya ta nemi muku godiya da gaisuwa ta musamman. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wannan na.